Sam fa batun ba haka yake ba, kuma ba ma gaskiya bane ba. Rahoto ya tabbata daga Manchester United, jaridarsa ta Telegram. Batu akan sabon ɗan wasan da suka siya na Atalanta, Ederson. Lissafin da mutane suke ta yi kan cewar ko kuma rumors ɗin da ke yawo cinikin ya yi collapsing, cinikayyar za ta lalace, sam sam ba haka batun yake ba. Kuma ma an tabbatar da ya danganta da a wani mataki Brazil ta tsinci kanta a gasar cin kofin duniya. Da zarar Brazil ta kammala da gasar cin kofin duniya, to abu na gaba da Manchester United za ta fara shiri, shirye-shiryen yin gwajin lafiya wa sabon ɗan wasa Ederson, shirye-shiryen tabbatar da shi a hukumance matsayin sabon ɗan wasan Manchester United. Daga jiya zuwa yammacin yau, labarai sun fito kan cewa cinikayyar za ta lalace, amma sam batun ba haka yake ba. Sai dai ina da batu akan mai tsaron gida Andre Onana. To amma kafin nan, ya batun cinikayyar ɗan wasa Aurelien Tchouameni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United? Manchester United tana kallon sa a matsayin ɗan wasa wanda zai iya maye gurbin ɗan wasa Casemiro bayan bankwana da aka yi da shi ƙarshen kaka. Sannan suna kallon ɗan wasan cikin wanda za su taimakawa tawagar Michael Carrick, musamman Manchester United za ta fafata a UEFA Champions League. Suna ganin ɗan wasa Tchouameni ɗan wasan da ke da experience ne a gasar, kuma ɗan wasan da ka iya bada gudunmawa ne wanda zai taimaka ƙungiyar wajen daidaita tsakiyarta, musamman a gabar da ya kasance yanzu Manchester United sabuwar kakar da mu shiga za ta fafata a manya-manyan gasanni. Real Madrid babu wani lissafin buɗaɗɗiyar ƙofar da ta buɗe wajen sayar da ɗan wasa Aurelien Tchouameni. Sai dai Manchester United tana kallon sa a matsayin ɗan wasan da zai bata gudunmawa, kuma da yiwuwar bayan kammala gasar cin kofin duniya za ta iya miƙo ta yi a hukumance. Rahotanni daga Spaniya suna nuni da cewa daga 'yan wasan Real Madrid, Aurelien Tchouameni, 'yan wasan tsakiya kenan, Federico Valverde yana cikin lissafin, da Eduardo Camavinga, duka 'yan wasa ne wanda Real Madrid za ta iya cefanar da su a kasuwar bazara da muke ciki. Don haka kafin sabuwar kaka za su iya canza sheka daga Real Madrid din zuwa mabambantan ƙungiyoyi. A gabar da ake ganin Real Madrid sun ɗauko sabon shirin da za su gina wata sabuwar tawaga ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho, sabbin 'yan wasan da ake buƙata cikin ƙungiyar. Rodri, Enzo da wasu mabambantan 'yan wasan da ake alakanta su da ƙungiyar. Duk da Real Madrid ta fito ta fidda statement akan ɗan wasa Enzo, sai dai har yanzu batun Olise. Daga Fabrizio Romano ya tabbatar da bata ce ba ta neman Olise ba, Enzo ne ta janye jiki, ta ce domin girmama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Amma masana kasuwar cinikayya sun ce wannan dabaru ne na Real Madrid, hakan bai nufin sun haƙura da Enzo gabaki ɗaya, sai an kammala gasar cin kofin duniya an gaya makomar. Ba mamaki zuwan ka iya buɗe ƙofar da hakan zai ba Aurelien Tchouameni dama zuwa sauya shiga zuwa Old Trafford a gasar cin kofin Premier, sabon ɗan wasan Manchester United. Ba wani dogon batu akan ɗan wasa Andre Onana. Kawai dai shine Manchester United ta sake amincewa da sake ba da shi aro zuwa Turkish League. Yanzu Onana zai koma can, kuma ƙungiyar da zai koma aron za su yi covering albashinsa gabaki ɗaya, har ma da wasu bonus ɗin da ya kasance zai samu daga Manchester United. Kuma hakan ya ba shi damar shiga cikin jerin 'yan wasa masu tsaron raga mafiya yawan ɗaukar albashi zuwa wannan lokacin daga lissafin 'yan wasa 10 cikin jerin 10 da ya kasance goalkeepers wanda suka faɗuwa ɗaukar salary. Wata kyakkyawar dama ga Andre Onana jikan nani. Daga Duwala zuwa Yawunde, Yamalash ya ce ku miƙe ku yi jinjina ga ɗanku Onana. Bayan kammala gasar cin kofin duniya, Manchester United gasar cin kofin Premier League, FA, kofunan cikin gida irin su Carabao. Amma mafi tasiri da jan hankali zai kasance UEFA Champions tare da Tambarin nan wanda yake nuni da ƙungiyoyin da suke wakiltar yankuna mabambanta a gasar zakarin nahiyar Turai. Na ƙagu da na ga Manchester United a UEFA Champions League.